Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kiransa da ƙauyen Kargo, akwai wata yarinya mai suna Marwa. Ya kasance Marwa ta taso da tsana da kuma tsangwama a ƙauyen Kargo, domin wasu mutanen ma suna zargin cewar mahaifiyarta, Mama Iyago, ita ɗin mayya ce. Wannan dalilin ne ya sa kwata-kwata Marwa ba ta da ƙawa a ƙauyen Kargo, sannan kowa ƙyamatar ta yake yi. Ya kasance idan Marwa ta zo za ta wuce, to za a yi ta ‘'yan ƙananun maganganu marasa daɗi a kanta. Tun Marwa tana damuwa da a yanayin da take ciki, har sai da ya kai ya kawo, ta haƙura ta saba da wannan yanayin, take yin rayuwarta ita da mahaifiyarta, Mama Iyago. Ya kasance mahaifiyar Marwa, Mama Iyago kenan. Ita ɗin tana yin sana'ar dafa abinci, amma ba kowa ne yake siyan abincin Mama Iyago ba, domin akwai tarihin da ya nuna cewar ita ɗin tsohuwar mayya ce, sannan duk wanda ya ci abincin Mama Iyago, to zai kwana ne da ciwon ciki, daga haka har ajalinsa ya zo. Ya kasance baƙon da suke shigowa ƙauyen Kargo, waɗanda ba su san halin Mama Iyago ba, su kaɗai ne suke cin abincin Mama Iyago. Wasunsu kuwa bayan sun ci abincin Mama Iyago, tun a ƙauyen Kargo suke rasa rayuwarsu. Wasunsu kuma a hanyarsu ta fita daga ƙauyen Kargo. Wannan abin an shaida shi ne a kan Mama Iyago. Sai ya kasance wata rana a yayin da Mama Iyago take kan dafa miyarta, sai Marwa ta tsaya a kusa da ita, sai take tambayar ta, "Shin mama, wai menene asalinmu? Sannan me yasa mutanen Kargo suka tsane mu? Me yasa kuma ake cewa ke ɗin mayya ce? Shin wai da gaske ne idan an ci abincinki ana mutuwa? To me yasa ni idan na ci abincinki babu abin da yake samuna? Wallahi mama, na gaji da wannan rayuwar da nake yi. Na fi gwammacewa da in mutu, in huta da wannan tsangwamar da mutanen Kargo suke yi mana. Ba ni da ƙawa ko guda ɗaya. Kin sa ni a makarantar boko da Islamiyya, amma babu wacce aka bar ni in zauna. Duk makarantar da kika sa ni sai an kore ni, sai an ce wai kada in janyo rasuwar wasu yaran domin ni ɗin mayya ce, tunda ni ɗin ‘yarki ce. Don Allah don Annabi mama ki faɗa mini gaskiya." A lokacin da Marwa take magana da mahaifiyarta, sai ya kasance Mama Iyago ta kwashe ta da mari, sai take cewa da ita, "Aikin banza aikin wofi, sai menene dan an ce miki ke mayya ce? Ke har ma kya damu me da maitar? Maitar ma ai matsayi ce da kuma samun guri. Su idan sun isa su yi maitar mana. Bari ki ji in gaya miki. Gaskiya ne duk abin da ake faɗi a kaina. Mu ɗin zuri'ar mayu ne. Kakana ya addabi garin nan har ya mutu, haka nan mahaifina, sannan kuma aka zo kaina. Ke ma Allah ne ya taimake ki, biki ɗauko maitar mu ba, amma na so a ce kin ɗauko, ki ji masifar da muke ji idan har ba mu ci kurwa ba." A lokacin da Mama Iyago ta gama gaya wa ‘yarta waɗannan maganganun, sai ya kasance Marwa ta fita da gudu, sai ta samu wata ƙarƙashin bishiya ta zauna tana ta faman kuka, cike da baƙin ciki da kasancewar mahaifiyar tata baƙar mayya, sannan kuma muguwa mara imani, sannan wacce take kashe mutane. A yayin da Marwa take ta wannan tunanin nata, sai ga wata mota ta zo za ta wuce. Sai mutanen suka tsaya suna tambayan Marwa, don Allah ina za su samu kogi su sha ruwa, sannan su yi guziri. Su ɗin matafiya ne, sannan tafiya za su yi mai dogon zango. Ya kasance ne ruwansu ya ƙare. Sai Marwa ta share hawayenta, sai ta kwatanta musu hanyar da za su samu kogi. Sai ta ji ɗaya daga cikin matan tana cewa, "Ai idan har muka samu muka shiga ƙasar wajen nan ta ɓarauniyar hanya, to tabbas za mu samo kuɗaɗe manya-manya, mu kula da kanmu da kuma rayuwarmu." Sai Marwa ta ɗan matsa kusa da matar, sai take tambayar ta, don Allah idan da hali, za ta iya ta bi su cikin tawagar?
Ita ma tana son barin garin Kargo ne. Sai suka tambaye ta saboda me take so ta bar garin Kargo. Marwa ba ta rage komai ba, sai ta ba su labari akan irin tsangwamar da ake mata da kuma kasancewar mahaifiyarta mayya. Ba su kwaji komai ba mutanen suka amince suka tafi da Marwa. Bayan sun ebi ruwan a kogi sai suka ɗau hanya. Bayan sun isa ƙasar waje ne, sai ya kasance an ba su wani ɗaki wanda babu komai a ciki wanda za su kwana a ciki. Zumma idan gari ya waye za a samar wa kowanne daga cikinsu aikin da zai yi. Bayan gari ya waye ne sai ya kasance kowace mace an kai ta gidan da za ta yi aiki. Sai ya kasance ita ma Marwa an kai ta wani gida inda za ta yi aiki. Sai ya kasance gidan da aka kai Marwa kwata-kwata matar gidan ba ta da kirki, sannan kuma ba ta da imani. Ya kasance yaran matar suna wulaƙanta Marwa sannan suna cin zarafinta. Wani lokacin sai Marwa ta gama gyara gida tsaf, tana ƙoƙarin ta zauna ta ɗan huta, sai haka kawai su ebo ruwa su zubar, su ebo ƙasa, sai su ce da ita, "Ke wahalalliya babbar jaka, maza tashi ki gyara gurin nan, idan ba haka ba kuma idan mama ta zo ke kin san ba za ki sha ba." Ana cikin wannan halin ne sai ga matar gidan ta shigo. Tana shigowa ta ga falonta kaca-kaca, bata ko tsaya jin ba'asi ba, sai ta kama Marwa ta zane mata jikinta sosai da sosai. Marwa ta sha kuka ta gode Allah sannan ta tashi ta gyara gurin. Dai kuma an ce ɗan mugu, ko da halinsa daban, to wani lokacin yakan iya juyawa shi ma ya koma mugu. Sai ya kasance Marwa ta fara tunanin ta yaya za ta yi ta ɗau fansa a kan matar nan da kuma ‘'ya'yayanta. Sai ya kasance duk wani tsoro da ke zuciyar Marwa da kuma imani da tausayi a halin yanzu babu shi ko da guda ɗaya. Sai ya kasance kullum Marwa tana yin aikinta kamar yadda ta saba. Duk girman gidan nan sai ya kasance Marwa za ta share shi tas ta goge ko'ina, sannan ta haɗa kayan yaran ta wanke su, idan sun bushe ta goge su, sannan ita ce wanke-wanke, ita ce gyaran kicin, sannan ita ce wankin banɗaki da sauran aikace-aikace. Ya kasance ƙarfe 4 na asuba Marwa take tashi, ta haɗa wa yaran abincin da za su tafi makaranta. Bayan ta haɗa musu ta tashe su ta yi musu wanka, ta shirya su sannan ta je ta kai su makaranta. Bayan ta dawo ta fara aikin gida. Ba ita take gama aikinta ba har sai ƙarfe 1 dare. Tana kwanciya baccin awa 3 kawai take yi, ƙarfe 4 kuma ta farka. Hakan ya sa Marwa ta ƙara tsanar matar gidan da kuma ‘'ya'yayanta. A kullum tana fatan Allah ya ba ta abin da za ta cutar da matar gidan nan da kuma ‘'ya'yayen nan nata. Take cewa a ranta, "O, yanzu na tabbatar da cewa maita tana da rana. Inda a ce ni ma da maitan nan a jikina, to da ba zan bar yaran nan ko da mutum ɗaya da rayuwarsa ba. Hatta na uwar tasu ma da ba zan bar ta da ranta ba. Tabbas kam da kashe ta zan yi." Da Marwa ta rasa yanda za ta yi, sai ta je sai ta samu waya, sai ta kira mahaifiyarta, sai ta gaya mata dukkanin halin da take ciki. Mahaifiyar tata ta yi dariya irin tasu ta baƙaƙen mugwaye sannan kuma ta baƙaƙen mayu. Sai ta ce da ɗiyar tata, "Ki kwantar da hankalinki Marwa. Wannan abin yana da sauƙi tamkar shan ruwa. Za mu yi wa mijin nata kiranye. Sannan idan kin tashi dawowa, ki dawo da shi nan. A kansa ne za mu ɗauki fansar wulaƙancin da suka yi miki. Ko ke fa, dama haka nake so ki zama jajirtacciya, ki yo gado, ba wai ki zama lusara, kina jin tsoron mutane ba." Da ya kasance kullum Marwa idan ta ga mijin matar yana gida, to za ta yi ta wasu ‘'yan ado da sauran ‘'yan abubuwa, duk don ya ce yana son ta. Amma kwata-kwata baya kallon inda Marwa take, bare har ma ta burge shi. Da ya kasance Marwa tana yi masa girke-girke masu daɗi irin na Afirka, sai ya kasance mutumin ya yaba sosai da sosai da girkin da take masa. Sai ya kasance mahaifiyarta ta fara yi masa kiranye.
Hakan ya sa ya ji yana matuƙar ƙaunar Marwa, ba ma zai taɓa iya rayuwa ba idan babu ita. Ko da matar nan ta dawo, ta ga yadda mijinta yake ta rawar kai akan Marwa, sai ya kasance ta sharara wa Marwa mari, ta fara yi mata faɗa. Sai ya kasance shi ma mijin ya mari matar tasa, sai yake cewa da ita, "Ke mahaukaciyar ina ce, Marwan zaki mara haka? Kin san matsayinta ku a zuciyata? To bari ki ji in gaya miki, wannan yarinyar ta fi ki matsayi sau 100 da dubu a cikin zuciyata. In kina so ki zauna a cikin gidan nan lafiya, to tabbas ki wa yarinyar nan Marwa biyayya, sannan ki kyautata mata. Idan ba haka ba kuwa, to tabbas za mu rabu." Sai ya kasance matar ta gaggaya masa maganganu iya son ranta, sannan ta haɗa inata inata, ta ebi ‘ya'yanta ta yi tafiyarta. Sai ya kasance kullum Marwa da ita da mijin matar suke zaune a gidan. Bayan Marwa ta gaji da zaman gidan ne, sai ta yanke hukuncin za ta je ƙauyensu domin ta duba mahaifiyarta. Sai mutumin ya ce da ita, a'a, sam ba zai yiwu ba, ta tafi ita kaɗai. Ina zai iya zama ya rayu ba tare da ita ba, ai tare za su tafi. Sai Marwa ta ce da shi to shi kenan, za su iya tafiya taron ba matsala. Ai kuwa ya yi musu. Ba su bi ta jirgin sama ba, domin tun farko ba ta nan Marwa ta samu ta shigo garin ba. Ta inda suka shigo ta jirgin ruwa ne da kuma ta motoci ta ɓarauniyar hanya. A yanzun ma ta haka suka koma da ita da mutumin nata. Ko da suka je garin sai ta gabatarwa da mai garin mutumin. Aka karrama shi sosai sannan aka yi masa maraba da zuwa ƙauyen nasu. Sai ya kasance mutanen Kargo sun cika da mamaki yanda aka yi Marwa ta samo farin mutum irin haka kyakkyawa ya amince kuma zai aure ta. Sai suke cewa tabbas wannan tsaface shi suka yi, domin mahaifiyarta baƙar matsafiya ce sannan kuma baƙar mayya. Sai ya kasance mutanen ƙauyen sun sa wa Marwa da mahaifiyarta ido akan wannan baƙon da ta shigo da shi gari, domin ba za su taɓa lamunta ba a cutar da shi haka nan banza. Bayan sun dawo garin ne sai ya kasance Marwa kuma ta kamu da soyayyar mutumin. Sai ta ji kwata-kwata ba za ta iya barin mahaifiyarta ta cutar da shi ba. Amma ina, ta riga ta makara, domin mahaifiyarta tun lokacin da ta hange shi, ta sa a ranta tabbas sai ta kashe wannan mutumin, domin idan ta kashe shi shine za ta ji daɗin rayuwarta. Kullum da mutumin da kuma Marwa ya kasance tare suke, sai ya kasance Mama Iyawa ta rasa yadda za ta yi ta kashe mutumin nan. Sai ya kasance wata rana da daddare sai ta kulle Marwa a cikin ɗaki. Sai ta sa wasu ƙattun maza suka ɗaure mata mutumin nan. A lokacin ne ta daddatsa namansa ta ɗora a tukunya tana sheƙa farfesu saboda tsabar rashin imani. A lokacin da ta buɗe Marwa ta fito ta ga wannan mutumin ta daddatsa shi har ta ɗora shi a cikin tukunya. A nan take Marwa ta zube ta suma. Ta yi iya ƙoƙarinta domin ta ga Marwa ta farfaɗo, amma ina, wannan abin shine wanda ya yi sanadiyyar rasuwar Marwa har lahira. Domin tashin hankalin da ta gani, ba ta taɓa ganin rabinsa ba a rayuwarta. Sai ya kasance Mama Iyago tsabar tashin hankalin ganin yadda take da ita guda ɗaya, a yanzu ta rasa ta. Wannan shine ya sanadiyar haukacewarta, gaba ɗayanta ta haukace, ta bi gari. Mutanen gari kuwa da suka fusata, duk wannan haukan da take da shi, a haka nan suka lakaɗa mata na jakin gaske, har sai da suka kashe ta. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.